Babban malami a Najeriya, Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, ya mayar da martani ga maganganun da aka yi na cewa Sheikh Bala Lau, shugaban Izala, ya goyi bayan maganganun Sheikh Lawan Triumph na Kano, wanda ake zarginsa da cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake gabatar da wani karatu. Malaman Izala da dama dai sun goyi bayan maganganun na Malam Lawan Triumph, inda suke nuna cewa su ma matsayinsu kenan, abin da yake ransu kenan. Sai dai abin tambayar a nan shi ne, me yasa tun da farko su ba su fara yin irin waɗannan maganganun ba sai shi Malam Lawan Triumph ɗin? Sai dai mutane suna kallon wannan magana ana yin ta ne kawai saboda dai a kuɓutar da Malam Lawan Triumph ɗin daga ƙarar da aka kai shi gaban gwamnatin jihar Kano domin a ɗauki mataki a kansa. Sai dai a wannan lokacin ma Sheikh Bala Lau, shugaban Izala, ya yi irin waɗannan kalamai, inda kalaman nasa suka tayar da hazo. Ga abin da Farfesa Makari ya ce.
Kuma dan me ake tsoratar da gwamna? Dan yayi mene? An kawo masa petition a matsayinsa na gwamna, ya zaɓi malamai na dukkan sassa, ya ba su dama irin yadda wata gwamnati ta yi a baya aka ce ta yi daidai. Ko? Ya zaɓi malamai na dukkan sassa, ya ba su, ya ce ku je ku yi abin da ya kamata. To me ya kamata ya yi in ba wannan ba? Ko ana tsoron wani abu zai fito biyo bayan haɗuwan malaman ne aka fara barazana? Ba sai a jira malamai ba kuma? Ko ba haka ba? Ina ganin abin da ya kamata kenan. Shi ai ba ruwansa, ya gama wajibinsa a matsayinsa na ɗan siyasa. Bai ɗauki mataki da hannunsa ba. Kila ma wasu abubuwa da aka yi na gaggawa a baya yanzu ba a yi ba. Yanzu an fi bin abin daki-daki. Kila. Ko? Ya kamata da Allah a duba wannan. Sannan ina so in faɗi wani abu. Shi shugaba idan ya gina matsayinsa akan kishin martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da adalci, da adalci, to wallahi Allah babu wata barazana da za ta iya tayar da shi. Saboda haka wannan abin ya fi nuni da bushara ce ta idan yana son dawowa kuma ya tsaya, to ya dawo ya gama. Idan yana son dawowa kuma ya tsaya, to ya gama dawo. Matukar abin da ya yi, ya yi ne don tabbatar da adalci, ba a kan san rai ko zaluntan wani aka yi. Matukan abin da ya yi ne don kishin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ya kwantar da hankalinsa, ba ya da matsala cikin a to Allah ya kyauta. Saboda haka dai wannan babu abin tsoro a ciki, ba abin tsoro a ciki. Ni sha nasihan da zan ma masu irin wannan, don Allah su jira su ga hukuncin da malaman da aka sa su yi hukunci, aka ɗauko daga dukkan ɓangarora, aka ɗaura masu amana, su jira su ga abin da za su yi. Irin wannan a hayaniyar a irin wannan lokacin alama ce ta an ƙunshe wani abu, alama ce da take haifar da zargi cewa akwai abin da kake tsoro.